Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirin.
FM tare da ni Rabi'atu Kabir Runka. Idan dai ba ku manta ba, a shirin mu da ya gabata mun tsaya daidai inda dawarsa kenan ya samu mummunan labari tun kan ya isa gidansa. Malam Lado tare da Malam Ɗanladi da kuma Malam Jiba, dukkaninsu dai maƙotansa ne, suka zayyana mishi komai. Kai canku, kai co da wannan halayya taku. Shin mai za ku ce wa Ubangijinku ne? Wata kyakkyawa ma'amala za ku yi tutiya da ita a tsakaninku da maƙwabtanku bayan kun bari an ci zarafinsu, an ta gayyara rayuwarsu, marayun Allah da suke buƙatar kulawa da tallafinku? Saboda Allah za ku ce baku da wani tallafi da za ku iya basu a lokacin da lamarin ya faru, bayan ku ne mafi kusanci a gare su? Ku sani duk wani hali da marayan Allah ya shiga, kuna da hannu a cikinsa. Ina suke, ina suka nufa, ba mu sani ba. A cikin kuma littafin nan ne na Rayuwar Mu a Yau, wanda Zainab Kabir Buroman ta wallafa, Kairat Muhammad Kayawa ta aiko mamu da littafin, yanzu kuma shirin zai dora. Malam Ahmadu na cikin tsananin tashin hankali tare da zuri'arsa, neman duniya sun rasa inda yaran suka shiga, duk inda suke tsammani sun je babu su. Tafe suka cikin wahala da azabar yunwa domin ko samun karin kumallo ba su ba. Wannan musiba ta zo musu. Garin ya yi duhu, rana na shirin faɗuwa. Ina muka nufa ne yaya Safiya? Cewar Khadija. Ta tsaye tana dubawa. Ta gama fitar da wani fata ga 'yan uwan mahaifinta domin dukkan warda ja ce. Inda take tunanin za a karɓe su, nan ɗin ma an ci zarafinsu, babu wani tunanin ta tuntuɓi sauran 'yan uwan mahaifiyarta, dukkan wajja ce. Shi kawun ne ma mai ɗan dama-dama, to shi ɗin ma ga yadda ta kaya a tsakaninsu. Yaya mu koma gurin Baffa Ahmadu, na ga shi yana ƙaunar mu. Alƙasim ya katse tunaninta. Ta tsaye tana nazarin maganar ɗan uwanta, ta gano akwai rashin dacewar hakan kafin ta bashi amsa. Khadija ta amshe, a Alƙasim, ka bar tunanin hakan, Baffa ya kasance mai hidima da mu dare da rana, ruwa da iska, duk da cewa dai ɗawainiyar kan shi ma ta yi mashi girma. Akwai rashin adalci idan muka ƙara jibga mishi wani nauyin rai har huɗu, ina zai iya da hidimar mu? Waɗanda ma suka tilas mu sun guje mu, don menene za mu ɗora masa abin da ba tilas ɗin shi ba? Nana ta ajiyar zuciya domin ita ma tunaninta kenan. Me amfanin rayuwa ne idan dai haka take? Mu zauna mu mutu mana, cewar Aisha. Nana ta girgiza mata kai alamar ta hana ta. Illa iyaka ta rasa gano musu tudun dafawa. Kawai sai ta sa kuka, Khadija ta rufa mata, shi kam Alƙasim babu alamun kuka a idonsa. Duk da ƙarancin shekarunsa faɗi yake, ko na girma na zama soja mai bindiga ina jan jirgin sama, babu ni babu wani dangi. Na tsani kawu, na tsani kawu, wallahi yan uwana da baffanmu kaɗai nake so da zuri'arsa. Bayan su bani son kowa a duniyar nan, tunda mu ma babu wanda ya so mu. Aisha ta dube shi domin ita ma babu alamun kuka a idanunta, zuciyarta a daure take. Ko da can ma, balle yanzu da ta ga alamuran rayuwa kuma shekarunta suka daɗa ja. Tunaninta kawai me yasa ne suka fita daga dangi marasa jin ƙai bare tausayi. Misalin ƙarfe 11 da 'yan mintuna na dare, har lokacin Malam Ahmadu da yaransa suna cikin neman zuri'ar Malam Abubakar. Sun riga sun gama fitar da rai da samun yaran, zukatan sun gama karaya. Daga can gefe cikin 'yar duhuwa nesa kaɗan titin da zai kai ka Jami'ar Bayero, BUK Road, suka hango su. Alƙasim na jikin Nana Aisha yana kan kafafunta, Khadija na gefe, tuni bacci mai nauyi ya ɗauke su. Idan ka cire Nanar. Yana haɗa sawu har yana shirin kaiwa ƙasa saboda hanzari. Ko su su Muhammad cikin hanzari suka isa wajen. Ɗagowa ta cikin razana sai kuma ta sa kuka sa'ilin da ta arba da baffanta. Cikin muryar kuka, Malam Ahmadu ya ce, Safiya, Safiya, me yasa zaki yanke wannan hukuncin? Ashe ban sani ba akwai bambanci a tsakanina da Abubakar? Me yasa zaki haka Nana? Me yasa zaki haka? Shin me zan ce da Ubangiji na a ranar nan mai wahala a bisa alƙawalin da na ɗauka? Wannan shine riƙo na gaskiya? Shin wannan shine cikar amanar da na ɗaukar wa mahaifinku? A'a, ba haka bane ba. Bani da hujjar da zan kare kaina a gurin Allah. A nan kuka ya ƙwace masa mai ƙarfin gaske. Kanta na ƙasa, hawaye na zubo mata, zuciyarta duk babu daɗi saboda furucin dattijan kirkin.
Baffa, ka gafarce ni bisa kuskuren da na yi maka. Allah ya sani ba maraba tsakaninka da mahaifinmu. Baffa, kai mana komai a rayuwa tun gabanin mahaifinmu ko bayan bashi baka gaza ba Baffa. Duk da tarin hidimominka, duba da yanayin rayuwa ya sa na yanke wannan hukuncin. Baffa, mafi kusancinmu sun guje mu saboda suna gudun ɗawainiyarmu. Don menene Baffa za mu ɗora maka nauyin da ba tilas ɗinka ba ne ba, ba kuma kai ne mafi cancanta ba? Don Allah Baffa, ka gafarce ni, bani da wani wuri da ya wuce wannan. Yana share hawayen da ke zubo masa, hannu ya sa ya riƙo hannunta. Taso Safiya. Daga rana irin ta yau da yadda Allah kun bar tuna maraici. Sai dai don ku tuna mahaifinku domin yi masa addu'a. Taso Safiya, taso. Kai Muhammad, goya Aisha, ka riƙe hannun Khadija, kai kuma Nazifi ɗauko Alƙasim. Muhammad da Nazifi kam zuciyarsu ta gama karaya saboda tausayin yaran. Shin har akwai dangi irin haka? A ƙofar gidan suka ci karo da Nafi'u yana kai kawo, ya rasa zama saboda rashin gano inda su Aisha suke. Kawai sai ya ƙanƙame ɗan uwansa saboda farin ciki. A zauren gidan suka ci karo da Gwaggo da Habibu, sun rugo da gudu saboda jiyo hargowarsu. Hannu ta sa ta rungume Aisha yayin da ta ɗaga Alƙasim sama. Ita ko Nana da Khadija tana can kankame da gwaggwana. Rayuwa kenan, idan wani ya ƙi ka, wani sai ya so ka. Haka rayuwar take. Rayuwarsu ta sauya, ta inganta, matsaloli sun kau domin ba su rasa ci ba da sha, ga kulawa da suke samu. Al'amura sun sauya ƙwarai da gaske. A zauren gidan 'yan samarin suka gina makwancinsu, suka bar ma marayun Allah tsohon makwancinsu domin su kyautata rayuwarsu. Nana takan taimaka wa gwaggwanta da ayyukan yau da gobe, tana girmama ta, ta mutunta ta, tana kuma jin cewar tamkar mahaifiyarta ce a gare ta. Ita ma kuma ta riƙe ta da zuciya guda, ba don son ta burge ko kuma don son a ce ta yi bajinta ba. Balle fa dattijan kirki, irin yadda yake jan su a jiki yake kyautata musu, sai dai mu ce Allah ya saka mai da alkhairi da ma duk masu irin halayya tashi. A cikin shekara ake sa ran dawowar Mustapha, sai dai shiru, babu dalilin sa har watanni sun haura daga lokacin da aka sa ran zai dawo. Bayan shekara 5 kenan. Gwaggo duk ta bi ta damu. Kai ko shi kansa Malam Ahmadu, balle fa sahibarsa da sai dai ta alkunya. Tana son Mustapha so na haƙiƙa, za ta iya zama jiransa komin tsayin lokaci. Haka ne ma ta shiga makarantar koyon sana'a bisa yarjewar baffanta. Ta fi ba da ƙarfi a ɓangaren ɗinki da saƙa, musamman ma ɗinkin. Fatanta dai ta gaji yayanta, ta koyi da ɗabi'unsa, ta ba da tata gudunmuwa cikin addininta. Da yammaci tana bakin madafi ita da gwaggwanta, gwaggo na cikin tankaɗen garin farar dawar da za su yi tuwo da shi, yayin da Nana take yankan ganyen ayoyin da za su yi miya da shi. Suna hidimar abinci, gwaggo na yi mata ƙorafin rashin dawowar Mustapha kamar yadda ya tsara. Ta bi ta damu ainin. Nana ta shiru, ita kam ba kasafai takan so hirar Mustapha ta haɗo su da gwaggon ba saboda alkunyarta. Ta lura da damuwar gwaggon ƙwarai da gaske, cikin hikima ta shiga kwantar da hankalinta. Komai na Allah ne gwaggo, komai yana da lokacinsa, idan lokaci yayi babu mai iya tare shi. Ya Mustapha zai dawo zuwa ga mahaifarsa idan lokacin yayi. Balle fa sha'anin karatu, tilas sai an yi haƙuri. Ta iya yiwuwa wani jinkirin aka samu. Ta dube ta zuciya a karai, tuna na Allah ya sa dai haka. Ni kam na damu da rashin dawowar yaron nan. Ina gudun kada wani abu ya taɓa min Mustapha. Akwai Allah gwaggo. Idan kika bar masa sha'aninki sai ki ga ya isar miki komai. Shigowar Muhammad ce ta dakatar da ita da 'yan takardunsa a hannu. Tabbatar daga makaranta yake, sai dai da alamar a gajiye yake, ya sami gefe ya zauna. Sannu gwaggo, ya ambata hakan, ya kai dubansa gare ta, sai kawai ya ga tana dariya. Ya ɗaura fuska gami da mazurai, wai shi dole a ji tsoronsa. Gwaggo, ina Alƙasim? Ya je ƙwallo ne, baka gan shi a waje ba ne? Ya daɗa ɓata rai. Haba gwaggo, ba ni son ƙwallon nan, sau nawa zan faɗi a daina barinsa, ka san Alƙasim dai da ƙwallo. So kake ya rigime mamu? Tunda dai ba wani abu ne mai illa ba, ai sai a ƙyale shi. Haka dai kika gani gwaggo, to ni dai kar a ƙara barin shi, ba ni son ƙwallon nan dan na san illarta. Ba tare da ya tsahirta ba ya ce, Aisha da Khadija fa? Sun je Islamiyya, gwaggo ta bashi amsa. Ya shiru, zuwa wani lokaci ya ce, Habibu fa? Shi ma dai suna tare da Alƙasim. Ka san mutuwa aka yi wa malamin su, shi yasa aka sallamo su har sai an yi uku. Bai ce komai ba.
Sai kuma ya ce, "Na fi ofa, ko shi ma yana ƙwallon ne?" A'a, shi kam yana Islamiyya, kasan Islamiyyar su ɗaya da su Khadija. Zai buɗe baki ya magana ta ƙarasa mishi. Nazifi fa, ko yaya Muhammadu? Nana bata san sanda dariya ta ƙwace mata ba saboda furucin gwaggon. Ta ci gaba. Shi kam Nazifi tsara yake a gare ka. Duka duka shekara guda da watanni ka bashi, kaga ya ci a ce ya san ciwon kansa. Idan dai ma kai ma ka san naka. Ka dai ci gaba da tattalin sauran tunda mun gaza ba su tarbiyyar da ta dace. Sai kai yaya Muhammad. A nan ma dariyar ta ƙara ƙwacewa Nana. Sau da yawa Gwaggo da Muhammad sukan taɓa dirama. Muhammad mai ra'ayin riƙau, kai har ya fi ma yayansa. Komai kai sai ya ci ka gyara. Abinda kan haɗa su da gwaggon kenan. Bai gajiya ba ya dube ta. Ita wannan me take yi bata tafi makaranta ba gwaggo? Ta saurin nuno kanta da yatsa. Ni Muhammadu? Ta kaɗa kai a lokacin da dariya ke shirin ƙwace mata saboda daɗa tamke fuskar da yi. Baka ji abin da gwaggo ta ce ba? Ko Nazifi tsara ne da kai, balle fani Safiya da na zamanto yayarka Muhammad. Sarkin son girma kenan. Gwaggo, ki jawa yarinyar nan kunne, tana jin kamar ni tsaranta ne. To da menene? Baka ji ba abin da na ce? Ya daɗa ɓata rai. Gwaggo, da bakin ki kin sha gaya min na girme ta. Nana da kusan watanni ma 9 na girme ta. Ina jin dai kunnuwan ka ne bai jiye maka ba. Daidai. Nanar ka girme mawa saboda son girman ka. Tana sane ta yi mashi hakan ko sa sami tararawa komai kai baka iya ba, duk da dai cewa ya girme matan dan dai shi mai gamba ne shi yasa yake ganin kamar ya girme mata da yawa. Baffa ya iso ya raba. Ko mai ka sa kanka za ka yi shi cikin yardar Ubangiji. Nana ta dage har sai da haƙonta ya cimma ruwa, ta zama ƙwararriyar tela. Ɗinki take sosai da sosai a bisa tsarin yayanta duk da matsalolin da take fuskanta. Hakan dai take dagewa ta tsaya akan ra'ayinta. Tana da nasibi a harkar, duk wannan ra'ayin nata bai sa ta kasa samun abokan ciniki ba, wato customers. A hankali ta soma rinjayar mafi yawa daga cikinsu. Idan ko ka bijirewa tsarinta, babu tilas za ta haɗa maka ina ka ina ka tafi. A ɓangaren saƙa babu laifi tana taɓawa don ta ƙware, illa iyaka dai ra'ayinta ya fi karkata ne ga ɗinki. Tun ainihi takan yi sha'awar ta'addun yayanta, takan ji ina ma ta iya ɗinki ta koyi da irin ɗabi'unsa yayin da za ta ba da gudunmuwarta ga addininta na Islama. Hatta da su Khadija ta koyar da su musamman ɓangaren saƙa. Wannan sana'a ta zama rufin asirinsu. Da ƙyar da siɗin goshi Baffa Ahmadu ya iya harhaɗa kuɗin da ya siya mata keken ɗinki a bisa ra'ayin kansa. Yau gashi abin ya zama alkhairi. Allah ya sanya albarka a cikin sana'ar, sun samu rufin asiri mai yawa. Daga cikinta duk abin da sukan samu sukan danƙa wa baffan su ya amfani da su, ya faɗa ya nuna ɓacin ransa har ya gaji, a ƙarshe shi ma ya kau da komai ya amannar ɗa na halak, ɗan da ya san girma ne zai iya yin hakan. Don haka ya kau da komai har ma yake jin basu da wani bambanci da 'ya'yan cikinsa. Inda yake jin 'ya'yan cikinsa za su iya tallafa masa, hakanan yake jin yaran a zuciyarsa. Rayuwarsu ta daɗa inganta, matsaloli sun daɗa karanta, sai godiyar Ubangiji domin suna cikin rufin asirin Allah. Ta ba da himma wajen sana'ar, ta gama yanka ta ɗare kan keke cikin ƙanƙanin lokaci ta haɗa 'yar kyakkyawar riga mai kyau da tsari daidai da koyarwar addinin Islama. Gwaggo Habiba ta riƙe bakinta. Ina nan Nana har kin haɗa rigar nan, oh Allah gwanin hikima. Ina ma yau Mustapha zai zo ya sha mamaki, burin nan da yake ƙunshe cikin zuciyarsa ya sha gwagwarmaya a kansa, yau nanarsa ta cika wannan buri nasa. Nana ta murmushi tana kallon gwaggwanta. Ta tsaida kafafunta daga takun keken. Wallahi ni kaina ina farin ciki da hakan. Wannan shine makasudin mai da hankali na a wannan sana'a. Kyakkyawan niyya ita ce ta yi min jagora. Ba dan na iya na fi kuma kowa iyawa ba, sai gashi sana'ata babu inda bata kewaya ba. Kasancewar Allah ya sa lamarin albarka domin ya dubi kyakkyawar niyyata. Kai sun dai daɗe suna tattaunawa da Gwaggo, tana ci gaba da ɗinkinta har zuwa lokacin da Muhammad ya dawo daga makaranta. Yau ɗin ma dai a gajiye yake, da alama rana ta dako shi. Ta zolaye shi, karatu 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 manya ana wahala a cikinsa. Ko da yake wata ran ku ne manyan gari Muhammad. Ya kau da kai, a to ke dai ki ta zama jiran gawar shanu. Wai ke alƙawali, kila ma shi ya Mustapha yana can da 'yar balarabiyarsa. Na ga ta alƙawali.
Gwaggo ce ta daki bakinsa da bayan yatsunta, "Bakinka ya sari ɗanyen kashi." Hannu ya sa ya riƙe labbansa saboda jin zafin bugun da gwaggon ta masa. Cikin dariya dariya ya ce, "Me ya zafi gwaggo daga faɗin gaskiya?" Ya ƙara zolayarta, "Saboda Allah gwaggo, yaushe ya Mustapha zai gajar fata ya zo ya faɗa wa baƙa?" Ya kai ta wuya, sai dai ba ta iya tanka mishi a gaban gwaggo idan dai akan lamarin Mustapha ne, sai fa ɗaiɗaiku ne takan iya maganar Mustapha a gaban gwaggon. Ya san halinta sarai, ba ta iya tanka masa duk wani jan faɗan da zai yi. Ita kan lamarin yayansu idan dai a gaban gwaggo ne ba za ta tanka ba. Gwaggon ce ta shiga wanke Muhammad har ya yi muƙus da bakinsa. Abin ya fi ƙarfinsa. Reshe yana neman ya juye da mujiya. Nana kam sai murmushi take tana mishi gwalo bayan fakar idon gwaggon. Ya zama serious. "Allah gwaggo, mai zai hana a kyala Nana ta ci gaba da karatunta? Ai ya fi zaman nan har zuwa lokacin da Allah zai dawo da ya Mustapha. Shekaru 2 da ƙara karatunta gwaggo." Gwaggon ta yi tsaye tana nazarin maganganunsa, ta numfasa, "Ai ka san matsalar daga gurin baffan ku ce. Baffanku ya gama tsorata da lamarin karatun nan domin galibi a nan ne yara suke samun taɓarɓarewar tarbiyya. Duba dai yarinyar gidan Malam Liti, yarinya mai mutunci da ta tashi da tarbiyya, amma me ya biyo baya? Tun bayan shigar yarinyar nan babban makaranta, wato high institution, rayuwarta ta gurɓace. Yau an waye gari duk zagayen unguwar nan babu marar jin magana kamar ta. Kaga wannan shine baka ga tsuntsu baka ga tarko. Su da kansu iyayen kuka suke da idanunsu a bisa masifar da suka siyo wa kansu da kansu." Ta ɗan numfasa, "To me ya zafi Muhammad? Ni ma kan bana goyon bayan karatun nan. Addu'ar ma a kullum Allah ya dawo da Mustapha cikin aminci a zuwa a auren nan domin cikar burin mahaifansu." Ta dube shi, "In gaya maka gaskiya, idan wani abu da ke damun baffan ku bai wuce wannan ba, kullum fatan shi ya sauke wannan nauyin da ya ɗaukar wa marigayi. Allah dai ya ji kan waɗanda suka riga ma gidan gaskiya. Da ban san irin farin cikin da marigayi zai gwada ba sakamakon ƙaunar da yake wa Mustapha tun yana ƙanƙani." Muhammad ya jigum yana sauraron gwaggonsa. Ya dube ta, "Gaskiya ne baffa yana da hanzarinsa. To sai dai duk inda al'umma take ba a rasa masu riƙo da bin umarnin Allah. Kuma ba za a rasa masu riƙe mutuncin kansu ba. Idan ba a barin matan su karatu, da za a samu likita mace da za ta iya tafiyar da matsalar 'yar uwarta mace." "Haka ne Muhammad, to amma dai mu bari mu ga dawowar yayanka. Idan da rabon sai ta yi karatu sai ta yi a ɗakinta." Tana jin su bata ce komai ba, ta ci gaba da sana'arta. Tana da ra'ayin karatun, amma tun da ta fahimci inda baffan su ya dosa sai ta watsar da abin a zuciyarta. To bare fa yanzu da ta ji uzurinsa, ko bayan hakan ma ba za ta taɓa iya ja da ƙudurinsa ba. Ko da kuwa menene, idan dai fa ba saba umarnin Allah ba ne, dattijan ya gama yi masu komai a rayuwarsu. Sallamar ta zo mata ne a bazata cikin tsananin mamaki. Wayyo, kowa yake sallama da ita? Ba fuska take ba wa samari ba, balle su zo wajenta. Waɗanda suka zo ɗin ma takan yi ƙoƙari su rabu lafiya, sai fa idan su suka ƙi hakan. Kowane ne ma yake sallama da ita? Dr. Hashim? Ta tambayi kanta, sai kuma ta tuna akwai zumunci mai ƙarfi a tsakaninsu, idan ya zo har ciki yakan zo ya gaida gwaggo. Bayan wannan ma tana iya cewa ya janye akan ra'ayin sakamakon fayyace masa alakarta da Mustapha da ta tun daga lokacin jikinsa ya yi la'asar. Duk da cewa bai bayyana mata ba, aƙalla dai zuwansa ya taƙaita. "Wai in ji Nasir?" yaron ya faɗi. Nasir ta furta hakan. Bata dai gane ba, ta ɗan ja tsaki. "Ka ce bata nan." Muhammad kam sai hararta yake, ta kau da kai daga hararar da yake kwaɗo mata. Daga yadda yake naci ya sa ta tuna da kowaye yake sallamar, Abdul Nasir. Allah ya mata katangar ƙarfe a tsakaninsu. Ta shigewarta ma ta kwanciyarta. Ya fusata, wai waye na ɗan naci ne a wannan lokacin bai san an mata miji bane ba. Ya shuri takalmi. Bari in je in ja kunnensa. Nazifi ne ya saurin shan gabansa. "Muhammad, me yasa kake da zafi ne? Wani sa'in don Allah ka riƙa bin komi da salama, sai ku rabu cikin aminci." Harara ya doka masa, "Kai ni fa ba tsaranka ba ne ba. Ba na hanya in shige." Gwaggo na jin su ta dakatar da shi, "Kai Muhammad, menene haka? Babu sassauci a cikin al'amuranka, maza koma ka zauna." To abin fa ba na karewa ba ne ba wajen Abdul Nasir.
Shi kam ya ga wuri, kasancewar a da ya kasa fahimtar inda Safiya shi take. A maimakon ya ganta, duk sa'ilin da ya zo wani tantirin bugagge ne yakan fito daga gidan nasu. Ya ma nuna bai taɓa sanin wata Safiya a rayuwarsa ba har sai da ya haƙura ya janye jikinsa. Sai fa a ranar da ya ci karo da ita a gefen titi, cikin hikima ya biyo sawunta. Lamarin ya soma damun Malam Amadu. Shekaru 7 cif da tafiyar Mustapha babu amansa, ga maneman Nana da ke kawo mishi farmaki. A kullum cikin zarya suke, mazaje ne na ƙwarai da ya cancanci ka haɗa nasaba da su. Ba su da wata illa, mai yiwuwa hasashen haka ne al'ummar unguwa suka fara 'yan tsegumi a kansa. Ya ƙi ya aurar da yarinya saboda yana samun kuɗi da ita, wato sana'arta da take. Dan ba ɗiyar cikinsa ba ce ba. Zantuka dai kala-kala, bayan ko shi ya san dalilin hakan. Al'umma ba su cika yi wa bawa adalci ba mafi yawancin lokuta. Yake furtawa mai ɗakinsa a bisa matsalar da yake ciki. Ka kwantar da hankalinka malam, shi Ubangiji da zuciya ke aiki, ya fi mu sanin abin da ke zukatanmu. Ka kau da kanka daga dukkanin wani mai tseguminka. Banda mamantuwa irin na ɗan adam, sun mance lokacin da yaran nan suke tsananin buƙatar tallafi daga al'umma, amma waye dube su? Ka kwantar da hankalinka malam, ka fitar da zargin dukkan wani mai zargi. Haka ne Habiba, to amma fa ina tsoron zubewar mutunci na idan al'umma. Abin zargi ba shi da wuya a bakunan al'umma, Allah dai mamu jagoranci. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu lokaci na gaba za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin. A madadin wanda ya tace shirin, Naziru Suleiman Man Bakori, taku mai son farin cikin kura da Atika birnin kaki fatan alkhairi.